Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Aliyu Ramos YouTube, mune ma kowa barka da wannan lokaci, mune ma kowa barka da wannan ibada da ake yi mai girma. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin karo na biyu, kamar yadda muka alƙawalanta muku cewa insha Allahu, kamar yadda muka tattaki muka iske sarkin matasa inda yake. To yau ma wannan tasha ta sake tattaki, ta sake iske shi domin cika sauran alƙawulan da ya ɗauko. Muku alƙawari cewa za mu kawo muku labari akan Dambe Warriors da za a yi, wadda ya magana za a yi ta 21 ga wata mai kamawa a nan garinmu na Katsina. Sannan kuma akwai maganar dambe da za a gudanar a wannan sallah, ranar sallah in Allah ya sa an yi ta Talata kenan, da dai sauran bayanan da za ku ji daga bakin shi. Sunana Jamilun Kulu, Chief Admin na garin Katsina a ƙarƙashin ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya Foundation. Don haka ku biyo mu don jin yadda wannan hira tamu za ta kasance. Aminu, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawa Jamilu.
Kai tsaye za mu tafi cikin wannan shiri. Aminu, akwai alƙawalin da kai a hiranmu ta kusan farko wadda mutane suna ta ƙorafe ƙorafe kan abin. Muna kallon ana Dambe Warriors, ana yi Kano, ana yi Maraba, ana yi Lagos, yanzu mu ma gashi Allah ya sa ta duro a garinmu na Katsina mai albarka. Aminu, na shiri ka yi ma Dambe Warriors, kowane shiri gare ka na tarbar wannan Dambe Warriors a garin Katsina?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, ubangijin talikai. To Jamilun Kulu, Ali Ramos, ina muku fata alkhairi kuma ina muku sanar da zuwa wannan wuri na ruka same ni, masana'anta ta kuma wurin aiki na inda nake sana'a. Ina godiya da wannan ziyarar da kuke kawo mana akai-akai domin ganawa da jama'a da kuma ba da labari akan yadda za mu ingantar da wannan dambe a jihar Katsina ko mu ce Najeriya ko ɗaukacin duniya baki ɗaya. So insha Allahu maganganu biyu da kai Jamilun Kulu duka daman su suke raina. Ko kafin ka tambaye ni daman zan bayyana maka su. So shi Dambe Warriors, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda kowa ya sani, an buga shi a jihohi da dama: jihar Kano, Abuja, Lagos, Nasarawa, Mina. To cikin iko Allah muka tashi muka yi tattaki, muka shiga muka haɗa hannu da su domin kawo ma al'umma abin da suke so. Yadda kowa yake cikin kamfanin nan, ni ma haka nake ciki. An bani daraja kuma an bani priority gane da nake gudanar da dambe na jihar Katsina da kuma yadda jama'ar Katsina muka haɗu mu da su muka inganta damben har ya zama wani abu. Da za ka samu shekara 2 da ta wuce zuwa 3, jihar Katsina ita ce koma baya a dambe.
Gaskiya ne.
Mu sai an kwafi ma ne, sai an yi abu wani wuri ake cewa a zo, kuma an ma zo a kasa yin abu.
Ko a ce
To cikin ikon Allah, ko a ce huta, an dambe ma suka Katsina wurin huta. To an yadda an kuma aminta, Allah ya sa hannun shi ya dafa, Katsina ta zama jami'ar dambe.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ya zama na akwai abubuwan ma da daga wurin mu ake ganin su a ɗauka a ta a yaɗa su a wani gurin. To wannan taimako ne na Allah, ba mu ba ne ba, iyawa ce ta Allah. Da duk abin da za mu yi muna roƙon Allah ya sa mana hannu ya dafa mana a ciki. Kamar Dambe Warriors, insha Allahu 21 ga wannan wata da muke ciki za a gudanar da shi a nan jihar Katsina. Kuma jihar Katsina ita ce jihar da za a buɗe a opening na Dambe Warriors. Tunda aka yi final a garin Lagos a Victoria Island, wanda duka mun shiga cikin hidiman nan, kuma an ce da mu da muka zo daga baya da kowa uwa ɗaya uba ɗaya ake. Hasali ma mun samu wata daraja da karamci a wannan kamfani saboda wasu abubuwa da muka kawo da ci gaba da kuma iyayen gidanmu da suke ciki. Duniya dai kowa ta sani, ba ta yau ba, shekara da dama an san kusanci Aminu Ɗan Auta da Aminu Goje. An san kusanci Aminu Ɗan Auta da Mamman Bashar Ali. An san kusanci Aminu Ɗan Auta da Ali Zuma Ɗan Yabo. An san kusanci Aminu Ɗan Auta da Idris Ɓamɓarewa. An san kusanci Aminu Ɗan Auta da Faruku Birnin Kebbi. An san kusanci Aminu Ɗan Auta da Sha'ibu Ado Soja. An san kusanci Aminu Ɗan Auta da Umar Fiyali. Dan shi Fiyali za ka iya cewa abokina ne, mun yi mu'amaloli tare. Aminu Goje kuma mai gidanmu ne. Ni dan daga Lagos ma na rufe dambe. A can na daina dambe. Ko na zo arewa sai dai in zo in huta in koma Lagos. Saboda karamci da Aminu yake mani da taimako da ya a rayuwa, ba zan manta da Aminu Goje ba. Gaskiya ya yi mana abubuwa da dama na alkhairi. So insha Allah wannan dambe da za a gudanar da shi a jihar Katsina, za a yi dambe, kuma ina da yaƙini za a yi damben da ba taɓa irinsa ba a Najeriya na Warriors ba. Saboda cikin iko Allah za mu gayyato jami'an gwamnati Da masarautu namu da Allah ya hore mana su za su samu abin nan albarka. Kuma kamar yadda ka sani, da ɗan dambe yana yawo haka nan ya gama dambe ya tafi. Yanzu wannan kamfani na Warriors mai albarka sun yi azuzuwa class, sun ɗauki 'yan dambe ana koya masu. A Lagos ana ci ana koya masu silaka, su aljanin bagon Nasarawa, su 'yar mage, duka an buɗe class a jihar Kano da ko ina. Yanzu da an duro wannan gari na Katsina mai albarka, to za a zo a buɗe wannan class wanda duk ɗan damben da yake na wannan kamfani, har ma wanda ba na kamfanin ba, an ɗauki malamai a ce a koya mashi ilimin addini da na zamani da ilimi na rayuwa da zai tafiyar da kai. Ga malaman boko, ga na arabi, ga abin da Allah ya ce ka yi, ga wanda ya ce ka bari, ga ilimin zamani yadda za ka iya magana da bature ko na Ingila ne ya zo, saboda a kwana a tashi za a tafi Turai ɗin, yadda su za su yi magana da bakunansu, ba wanne zai masa magana ba. To alhamdulillah, muna roƙo da kira ga waɗanda ke ma abin wani kallo da su fahimci abin, su dawo mu haɗu domin inganta abin gaba ɗaya, mu tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Aminu, kafin ka wuce ina so in yi wata tambaya. Da farko dai zan so in san shin ita wannan Dambe Warriors da ake yi, kamar yadda muka sani ga al'ada dambe akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Amma za mu ga dambe ta haɗa bakude da bakude, dambe ta haɗa ba arewaci da ba arewaci, dambe ta haɗa ba gurmaɗi da ba gurmaɗi duk a Dambe Warriors. Shin menene dalilin da yasa Dambe Warriors take wannan abu?
To alhamdulillah, mun zauna mun yi wannan maganai, kuma su ma suka kawo dalilansu, muka kawo dalilanmu, kuma muka diba muka gani. Ai ba Dambe Warriors ba ce ta fara haɗa kudu da kudu ko arewa da arewa.
Na san ana
Akwai damben festival. Kaddara ma a zamanan can. Yau in ina Katsina, ina ba arewaci, sai Katsina ta ɗauke ni festival. Kai kana ba arewaci Jamilu Kudu, sai Neja ta ɗauke ka festival. Ana yi.
Ana yi.
An yi dambe yadda gulle da baban gida Funtuwa.
Ƙwarai kau.
An yi dambe Autan Skido ya kashe mai caji.
Ƙwarai kau.
An yi dambe gashi nan ba adadi da ba arewaci da ba arewaci festival ya haɗa.
Ga fashion ma.
Ga an yi damben fashion arewa da arewa. To shi wannan abun ba wani abu ba ne ba. Zamani ne yadda ya zo da shi haka ake tafiya. Sannan asali damben dama akwai camai. Ana yi arewa da arewa, ana yi kudu da kudu, ana yi gurmaɗa da gurmaɗa. Sai dai sakamakon rashin fahimta da ta zo gare mu da kuma kallon abin daban. Shi magana a dambe wuri da wuri ba arewa ta ba Dambe Warriors ta fara. Ai ina jin festival ya girma Dambe Warriors.
Iya, sosai ma.
Kowa ya sani ana yi An yi ba ɗaya ba biyu, yanzu ka ɗauko tarihin za ka diba.
Sosai ma.
A wannan damben ma ɗan mahauta ta buge Jafaru.
Gaskiya ne.
A damben festival.
Ƙwarai kau.
Ana takawa ya ramda karo kura ya buga.
Ƙwarai kau. Ƙwarai kau.
Kuma an yi dambe mai caji da Autan Skido.
Da Autan Skido.
An yi dambe baban gida Funtuwa da Edu.
Da Edu Gulle.
An yi dambe da ɗan shagon baban gida da Ibrahim ɗan Gudu. An yi ba adadi sosai. So ka san shi yanayi na nema yadda ya koma ka za a tafiyar da shi.
Aminu Ɗan Auta, game da maganar ilimi da aka ce za a ba 'yan Dambe Warriors, ma'ana wanda suka shiga kamfani an yara da suke gudanar da wannan wasa. Na ji ka faɗi garuruwa, ka ce Lagos ana yi, Kano ana yi, sai gashi kuma ita Katsina ba a fara Dambe Warriors ba, amma za a fara nan gaba. Kuma na ji kamar ka yi karaf ka ce kai ma ka ba da aji. Shin ka yi magana ne da yawun gwamnati ko ko ita gwamnatin kana da yaƙinin cewa in ka ce ta ba da aji ba za ta yi felin naka ba?
To alhamdulillah, ka san ala kulli halin mu gwamnatin mu ta jihar Katsina, sarakunan mu babu abin da suka sa gaba kama abu biyu. Ɗan adam wanda yake nan jiha tamu mai albarka da ko na waje ne, waɗanda mu iyayen gidan mu ke ka ka nemi ilimin addini da na zamani.
Gaskiya.
Garanti gare ni da yaƙini, duk da ban kai ga yin magana da shugabanni na ba. Idan na ɗauki wannan magana muka taimaka gaya mu mai girma gwamna ko mu hana da kwamishina, mu taimaka gaya ma darakta, mu gaya mashi ga abin da muke roƙo da a ba mu class, a yi mu aji. Dama mu Katsina akwai wannan tsarin na za a yi aji, mun roƙa.
Gaskiya ne.
Allah ci damu da ministan nan tamu ya jihar nan ce tana son abin nan. Mai girma gwamna shi kuma ya yarda da aje a ilimi na addini da na zamani. Yanzu haka duk mafi akasari mutanenmu da dama akwai wanda duka mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauke su an maida su makaranta.
Gaskiya ne.
Saboda ya ce shine jigon rayuwar mutum.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ya faɗi kuma ana nan ana gina tsangaya ta addinin musulunci, makaranta ta allo, tsangaya wadda za a kawo ɗan kowa, ya ce har da ɗiyan shi za a kawo.
Gaskiya ne.
Wanda za a inganta ilimi na addini. To kaga cikin ikon Allah ko irin wannan wurin muna iya badawa a sawa annan yaran ciki.
Gaskiya ne.
Saboda shi mai girma gwamna abin da ke gaya mu kullum, ɗa ɗa ne kamar ɗan kowa. Shi bai yadda akwai ɗan da ya wani ba sai wanda ya wani tarbiyya. To kuma tarbiyyar nan ba da ta ake a same ta. To insha Allah shi yasa ka ji ni na gaya masa ma mu class har riga mun ma riga mun ba da. Cikin ikon Allah da ajin da malaman da komi, in kamfani ya ɗauki nauyin wannan kamar ɗauka ko ina, mun gode. Mu za mu ba da aji.
A koya ma 'yan damben nan da suke nan, 'yan dambe Warriors ɗin nan da har wanda ma ba sa cikin damben, su zo a koya musu. Na ɗaya, yau da wanda ka sa rayuwar shi kan layi yadda zai koma ga Ubangiji shi, ka taimake shi. Kuma ka sa mutum ya samu ilimin zamani, yana iya riko da kanshi, ya samu abin yi tsoro wannan ilimin zamanin ya ciyar da kanshi gaba.
Gaskiya ne.
To shi yasa ka ji mu mun ce mu aji ma mun ba da. In Allah da nan da 21 ga wata mu ma wannan koyawa da ake ma 'yan dambe na jihohi za a fara ta a nan jihar.